Najeriya, babban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar wato NLC ta ce za ta tsunduma cikin yajin aiki na sai baba ta gani a faɗin ƙasar baki ɗaya a kowace rana daga mako mai zuwa. Bayan yajin aikin kwanaki 2 da ƙungiyar ta yi a matsayin kashedi ga gwamnati, ta baiwa gwamnatin kwanaki 21 da ta yi wani abu kan lamarin. To sai dai ƙungiyar ta ce har yanzu babu wata alamar tattaunawa da gwamnatin ta nema a yi. Comrade Ibrahim Abubakar Walama mamba ne a kwamitin zartarwa na babban ƙungiyar ta NLC, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Audu Halilu.
Kamar yadda kuka sani kuma ya gabata, satin da ya wuce ai mun yi wani yaji na kwana 2 na somin taɓi. Na an yi shi ne saboda gwamnati ba ta sani cewa na ɗaya ba ta cika alkawari ba, na biyu ana cikin wani irin hali, ana wahala. Maganar cire tallafin nan da aka yi ba tare da tuntuban kowa ba, kawai rana ɗaya da shugaban ƙasa ya karɓi mulki ya faɗi wannan bayanin, da gidan mai da suke da mai da ma wanda ranar suka karɓi mai gaba ɗaya suka ƙara kuɗaɗen su, talaka ya shiga wani irin hali. Wa'anda ma ba wai sun sayo man ko sun shigo da man a wannan kuɗin ba, a ranar suka canja litan su zuwa wajen 500 da wani abu a lokacin, daga baya suka ƙara zuwa 600 har da 20, wani wuri ma da 50. To tsakani da Allah na nan ana wahala shi, kuma sanin kowa ne mun ce bayan wannan za mu shiga yaji na gama gari gaba ɗaya bayan kwana 21 na wa'adi da muka ba gwamnati.
Kana ne tun lokacin da kuka yi wannan yajin aiki har zuwa yanzu gwamnati ba ta tuntuɓe ku ba domin a sasanta wannan lamari?
Yanzu a yanzu dai kuma iya sani na babu wani abu mai kaman haka, ban san yau ba ko zuwa gobe. Ya yiwu har yanzu suna nan suna shiri cewa za a zanna, amma ya sanin mu dai ba su kira ba a zanna a ce ga inda ake ci, ga me za a yi, kuma wahala sahi duk karuwa yake yi. Kai ka sani, kowa ya sani, yanzu ma'aikata ma wasu ba su ma iya zuwa aikin, ko suna da niyyar zuwa aikin ba kuɗin mota ya fi ƙarfin talaka. Abinci yanzu ya zama abin da ya zama, in kana da mutum ɗaya biyu wanda ka sani yana gida ko ina, kowa ya san damuwar da muke ciki yanzu, ana kiran ka da Allah tura min kaza, ban ci abinci ba, ban yi kaza ba, ban yi kaza ba. So ana cikin wahala ne na matuƙa a ƙasar nan, kuma gwamnati bata ce komai ba, sai dai mu je wai ana raba tallafi, a raba buhun shinkafa ɗaya anguwa guda, a raba taliya leda ɗaya mutum biyar a kai. Wannan shi ne tallafi. Sun ce wani abu kamamme ko kamamme wanda za mu tsaye, za a tsaye da matsaya a kai cewa ga abin da gwamnati ta ce game da wannan wahalan da aka tsunduma.
Kamar shi wannan yajin aiki, yaushe ne takamaimai kuke son ku fara shi?
Eto, in ka yi lissafi bisa ranar da muka yi zama 31 ga watan da ya wuce, ranar ne ko 1 ga wata aka tura ma gwamnati mu, muka nuna musu cewa bayan kwana 21 za mu shiga yajin aiki. So in kai lissafi daga wurin, daga ranar 22 da wannan watan kuma, to zai kasance kaga wannan wa'adin da muka bayar ya ƙare kenan.
Kamar shi wannan yajin aiki da kuke ƙoƙarin shiga na kwana nawa ne?
A gama gari ne, abin da bature ke cewa indefinite, ba ranar farkon shi kuma ba ranar ƙarshen shi, indefinite ne.
Ku yanzu me kuke son takamaimai gwamnati ta yi domin ganin cewa ba ku tsunduma wannan yajin aiki ba?
Abubuwa da yawa, ai an yi zama da farko lokacin da ƙarƙashin shugabancin chief of staff ake ce mai na shugaban ƙasa sai buga Jabe Amila, aka kai ga cimma wasu yarjejeniya. Kasan yarjejeniya na ko ɗaya ba mu gani ba, ba komai a kai ba. Kuma zuwa gaba sai dai mu ji an ce a refinery Port Harcourt za ta fara aiki a Disamba. Abin talaka na mutuwa da yunwa, kana ce refinery Port Harcourt sai Disamba, ana wahala. Bin an ce za a kawo motoci masu amfani da iskan gas, ina muka gani? Sai kanka ka gani ka zo aiki da shi, motan ka an canja maka zuwa abin nan. Inda gaske ne ai kafin ma a ce za a yi wannan abin sai a kawo wayannan shirin tsare-tsare suna ƙasa. Ana cewa an janye tallafi ga motoci irin wannan masu kai ma'aikata sufuri daga nan zuwa can, ga kai talaka man kana da kuɗi kaza ka zo a canja maka gas tankin ka ya je wannan. To haka ake yi, amma kawai rana ɗaya ka janye kuma komai komai ya haura komai.
Comrade Ibrahim Abubakar kenan, mamba a kwamitin zartarwa na ƙungiyar ƙwadago ta NLC.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.